بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda ake kawo muku shi ta fuskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci yara ƙanana, wani lokaci madaidaita. To a yau manyan baƙinmu yara ne madaidaita, inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin Fiqh Tiflil Muslim, inda yau za mu tashi akan siffatul wudu. Amma kafin mu faɗa da zurfi cikin wannan littafi, zan so kowanne daga cikinsu ya gabatar da kanshi. Yau zan fara ta hannun dama na, ko da yake gara dai a ci gaba ta hannun hagun ko daman ko, saboda mu ribaci alkhairin da yake cikin abubuwan da ake fara da hannun dama. Saboda haka, bismillah. Wa alaikum salam. To Malam Ahmad, muna farin cikin kasancewa tare da kai, maraba da zuwa.
Ibrahim Ibrahim.
To Malam Ibrahim, kai ma muna yi maka maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Abdulsalam Kabir.
To Malam Abdulsalam, muna yi maka maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren hannun hagu, ɓangaren mata kenan. Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Zara Muhammad Nur.
To Malama Zara, muna yi miki maraba da zuwa.
Sunana Aisha Muhammad Yarima.
To Malama Aisha, muna yi miki maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Fatima Qasim Bita.
To Malama Fatima, muna yi miki maraba da zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda na faɗa, yau za mu yi karatu ne a cikin littafinmu. Za mu tashi a siffan alwala, siffatul wudu, ko yadda ake yin alwala. Wannan shafi ya fara ne daga da hadithi inda yake cewa: an Humran maula Uthman bin Affan annahu ra'a Uthman bin Affan radiyallahu anhu da'a bi wudu'in فأفرغ على يده من إنائه فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في وضوء ثم تمضمض. Yace yana ba da labari ne, yace Uthman ibn ya ga Uthman ibn Affan yana alwala, inda ya fara wanke hannun shi so uku, sannan sai ya sa hannun shi na hannun dama a cikin kokon da yake alwala, thumma tamadmada, sai ya yi kuskuren baki, wastan shaqqa, ya fashe, ya shaƙa ruwa a hanci, wastanthara, sannan ya me ake cewa?
Face.
Ya face ko, masha Allah. Thumma ghasala wajhahu thalatha marratin, sannan sai ya wanke fiskan shi Marratin, so uku.
sau uku.
Wa yadayhi ila mirfaqaini, ila almirfaqaini thalatha marratin, haka kuma ya wanke hannun shi daga Farkon hannu zuwa gwiwan hannu shi ma so uku.
zuwa hannu.
Thumma masaha bi ra'sihi, sa'annan kuma ya yi shafan kayi. Thumma ghasala kullu rijlin min rijlaihi thalatha marratin, sannan kuma sai ya wanke kowane kafa daga cikin kafafun shi thalatha marratin. Thumma qala, sai ya ce: ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda nahwa wudu'i hadha. Yace na ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yayi alwala irin kwatankwacin alwalan nan da na yi. Thumma qala, sai ya ce: man tawadda'a mithla wudu'i hadha, duk wanda ya alwala kamar yanda ni nayi alwalan nan, thumma qama fa salla rak'ataini, sannan ya tashi ya salla raka'a biyu, la yuhaddithu nafsahu fihima, kuma a cikin wannan raka'a biyun bai yi magana da zuciyar shi ba, kuma bai yi wani hira da kanshi sosai a cikin sallan ba, lahu ma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, lalle Allah zai gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi.
Mun fahimta? Wannan a taƙaice shine abin da ake yi a cikin alwala ko? To abu na gaba a cikin littafi shine furudul wudu'i ko kuma fara'idul wudu'i, kamar yadda muke faɗa ko? Waye za su gaya mana menene farillan alwala? Malam Ahmad.
Wanke hannu, sai wanke kuskure baki, sai shaƙan hanci, sai wanke fuska, sai wanke hannu, sai shaƙan Sai wanke ƙafa.
Zuwa gwiwan hannu.
To masha Allah, haka ne?
Ya tsallake ƙwaya ɗaya.
Me ya tsallake?
Kunne.
Da shafan kai.
Ai to bari mu karanta abin da yake littafi. Kar mu wannan. Yace furudul wudu'i ko kuma fara'idul wudu'i, ya ce an-niyyatu bil qalbi duna talaffuzi biha. Yace na farko ka yi niyya a cikin zuciya, ba sai ka faɗa ba, sai ka ce bismillahi na yi niyyan yin alwala kamar yadda wasu ke yi ba. Sai su ce bismillahi na yi niyyan yin alwala. Mun gane?
Na'am.
Ba sai ka faɗa ba, a cikin zuciyanka kawai zaka halarto niyyan zaka yi alwala. Sai kuma abu na biyu shine tasmiya, shine ka ambaci sunan Allah, ka yi bismillah ko. Sannan abu na uku shine ghaslul wajhi wa minhu al-madmadatu wal istinshaqu. Sai kuma wanke fiska, a cikin shi ake kuskuren baki da kuma shakar ruwa a hanci. Sai abu na huɗu, ghaslul yadaini jami'ihima ila al-mirfaqaini, wanke hannu duka biyu zuwa gwiwan hannu ko kuma idan hannu ake cewa ko gwiwan hannu?
Idon sawu.
Gwiwan hannu ko gwiwan hannu, kafa ne ake cewa gwiwan sa, idon sawu, hannu kuma gwiwan hannu ko?
Gwiwan.
Sai kuma mashur ra'si wa minhul udhnani, sai kuma shafa ruwa a kai, daga nan ake shafan kunne ko. Sai kuma takhlilu asabi'il yadaini, tsatsefa yatsun hannu saboda ruwa ya shiga ko ina, datti ya fita a ko ina. Sai kuma takhlilu asabi'ir rijlaini, sai tsatsefe yatsun kafa, shi ma musamman na kafa kama datti yana buya a yatsun kafa sosai ko.
Haka ne.
Sai kuma abu na gaba shine at-tartibu fi ghaslil a'dha'i, ya ce kayi tartibi, ka bi ɗaya bayan ɗaya, kada ka yi kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, kada ka yi kai sannan ka zo ka yi fiska sannan ka zo ka yi hannu. Mun gane? Ka bi su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Mun fahimta? Sai kuma abu na 10, abu na ƙarshe da ya kawo mana a nan, sai ya ce muwalatu bainaha biduni fasilin tawilin, ka yi daki-daki, ba kana bin ɗaya bayan ɗaya ba tare da ka ba da gap tsakanin su mai tsayi ba. Kana cikin alwala sai ka ce bari in je, wataƙila mama ta sa ki juya miya, sai kin yi shafan kai, ki ce bari in je in juya miyan sai in dawo in yi kafa. Mun gane? Ko kuma kana alwala ana hira a majalisa, kana alwala friends ɗinka suna hira, sai ka ci to bari ka ji kai ma ka mayar da ansa tukunna ka zo ka ci gaba da yin alwala. Ba a yin haka. Mun fahimta? Ana so ka ringa yin alwalanka ba tare da kana barin gap tsakanin alwala ba. Mun fahimta? Sai kuma sunan wudu'i, sunnonin alwala. Mun gane? Aka ce ghaslul kaffaini ila rasghaini thalathan qabla shuru'in fi ghaslin a'dha'il wudu, fi ghasli a'dha'il wudu. Yace ka wanke hannu, ka tafin hannu. Wanke tafin hannu sunna ne. Wanke tafukan hannu kafin ka zo ka tsoma hannunka a cikin abin da zaka, abin da yake ɗauke, container da yake ɗauke maka da ruwan, kafin ka tsoma hannunka a ciki. Na farko ka wanke tafukan hannunka, mun fahimta, so uku kafin nan ka tsoma hannunka a cikin container ɗin. Mun gane? Sai kuma asiwaku inda wudu, sunna ne daga cikin sunnonin alwala, ka yi me? Ka yi aswaki a lokacin da kake alwala. Mun gane? Sai kuma jam'u bainal madmadati wal istinshaqi thalathan bi ghurfatin wahidatin. Yace jam'u bainal madmadati wal istinshaq, ka hada tsakanin kuskuren baki da kuma shaƙa ruwa a hanci Ba tare thalatha thalathan, so uku, ba tare da ka raba su ba, ka yi wannan daban, ka yi wancan daban, ka haɗa su, kana kuskuren, kana sa ruwan kuskuren baki, sannan ka rage ka sa na hanci. Mun gane? Ba ka yi su daban-daban sai ka yi so uku baki sannan ka zo ka yi hanci so uku ba. Jam'u bainahuma, ana so ka haɗa tsakanin su, wannan sunna ne mai ƙarfi. Ko sai kuma mubalaghatu fil madmadati wal istinshaqi li ghairi sa'im, ana so ka diddirje, ka dan ba da ɗan lokaci ka diddirje haƙwaranka idan baka azumi, kar ka je garin diddirjewa ruwa ya wuce. Mun fahimta? Sai kuma taqdimul yamin ala yumna ala yusra, taqdimul yumna ala yusra, ka fara ta da hannun dama kafin hannun hagu. Mun gane? Kar za ka yi alwala, za ka wanke hannu sai ka fara da left hand kafin ka zo kai right hand. No, ana so ka fara da right kafin ka yi left. Mun gane? Sai kuma addalku, diddirjewa, sai kuma sai tathlithul ghasli li kulli udwin, sai kuma yi so uku uku kowane gaba na jikinka ka yi shi, kowane gaba na alwala ka yi shi so uku uku. Mun gane? Shi ma sunna ne. Sai kuma abu na gaba, addu'a'u ba'dahu, idan ka gama kuma sai ka yi addu'a. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma minkum min ahadin yatawadda'u fayablughu aw yasbughu alwudu'a thumma yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniyati yadkhulu min ayyuha sha'a. Mun fahimta? Mun karanta wannan hadisin a wani karatu ko? A wani babi ina jin shi ma na alwalan ne. Ko? To anan manzo Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake ce mana babu wani wanda zai yi alwala kuma ya kyautata alwalan shi, ya cika alwalan shi, ya yi shi da kyau, sannan kuma ya yi wannan addu'an ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul janna, har sai an buɗe mishi ƙofofin aljanna guda takwas, yadkhulu min ayyuha sha, a ce mishi ya shiga ta kowanne da yake son shiga. Mun gane? Sannan kuma akwai wani addu'a, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Shi ma addu'a ne duka na wanda ya kamata mutum ya yi bayan alwala. Mun fahimta? To ban sani ba ko muna da sauran lokaci ko za mu iya. To bari mu yi abu na gaba wanda watakila a nan za mu tsaya, shine nawaqidul wudu'i, abubuwan da suke karya alwala. Su me da su me suke karya alwala, Malama Zara? To ko malama Fatima ce za ta yi?
Kamar irin baka yi tsarki ba haka.
Baka yi tsarki baka da alwala kenan aslan. A nan ana maganan ka yi alwala, abin da zai karya maka alwala. Fatima. To.
Akwai kuma akwai abin da ake cewa idan ka ci abu ka kuskura bakinka. Akwai kuma abin da wai an ce in ba zaƙi sallanka za ta karɓu.
To, babban magana.
Cin naman raƙumi.
Masha Allah. Ahmad.
Bacci.
Bacci mai nauyi. Ibrahim.
Najasa.
Fitsari, masha Allah.
Sai zagi.
Zagi yana karya alwala? To bari mu ji abubuwan da suke karya alwala. Aka ce abin da yake karya alwala na farko shine al-khariju min as-sabilaini. Abubuwan da suke fita ta mafitan najasa guda biyu. Mun gane? Duk abin da ya fito ta wannan najasan, ko abin da Fatima ta faɗa ne ko kuma wani shi, mun fahimta? To wannan abin idan ya fito ya karya maka alwala. Aka ce albaulu wal burazu. Mun gane? Duk abin da ya fito, albaulu fitsari, wal burazu duk abin da yake fitowa daga mafitan najasan ka guda biyu, Idan ɗaya daga cikinsu ko kuma duka ko ma kowanne ya samu, to alwalanka ya karye, sai ka sake yi. Mun gane? Abu na biyu kuma aka ce annawmul mustaghriqu alladhi la yabqa ma'ahu idrakun wa zawalul aql. Aka ce bacci Mai nauyi ko baccin da zai sa ka manta da inda kake, baka san inda kake ba, ayi ta tsalle tsalle, ayi ta ihu ma baka san me yake faruwa ba.
Bacci mai nauyi.
Mun gane? Alladhi la yabqa ma'ahu idrakun, wanda babu abin da yake, sai ayi ta yin abubuwa, baccinka ya ɗauke ka, ba za ka san ma me ake yi a kusa da ku ba. Wa zawalul aql, wanda kuma ya sa hankalinka ma ya fita a jikinka, baccin naka ka tafi, ka riga ka mutu a cikin baccin. Mun fahimta? To shi ma wannan yana karya alwala, ba alƙawari ba, afwan, yana karya alwala ko. Sai aklu lahmil ibli, aka ce lahmul jamali, lahmul jamaliyu, aka ce cin naman raƙumi, kamar yadda Malama Fatima ta gaya mana ko. Idan ka ci naman raƙumi, yana da kyau ka sabunta alwalanka. Mun fahimta? So sai kuma abu na gaba, sifatul ghusli. Bayan alwala akwai al-ghusl ko? Mun san al-ghusl, maza suna yin ghusl kafin su je sallan juma'a ko? Haka kuma ana yin ghusl kafin a yi mene? Kafin a je sallan idi da kuma wasu lokuta. Mun fahimta? To bari mu karanta siffan yadda ake yin ghusl. Aka ce yanwil ghusla, za ka yi niyya kamar yadda ka yi niyya, kamar yadda kake yin niyyan alwala, shi ma sai ka yi niyya a cikin zuciyanka akan cewa za ka yi ghusl. Wa yaqulu bismillah, sai ka ce bismillah, ka ambaci sunan Allah. Ya tawadda'u wudu'an kamilan kal wudu'i ka wudu'i salati, sai mutum yayi alwala, alwala cikakke kamar yadda ake yin alwalan mene? Kamar yadda ake alwalan sallah.
Sallah.
Mun gane? Walahu ta'khiru ghasli qadamaihi ila an yatimma ghasluhu, sai ya bar kafafun shi ba zai wanke ba. Amma wasu malamai sun ce in kana so zaka wanke, in kana so kuma zaka bari daga baya ka wanke. Amma a nan littafin aka ce mana sai ka bar kafafunka guda biyu, sai in ka gama sauran abubuwa na siffan wankan tukunna sai ka yi. Mun gane? Sai kuma sai yuqidul ma ala ra'sihi ma'a takhlili sha'r, sai mutum ya kwara ruwa a kan shi, yana tsatsefe kan saboda ruwa ya shiga ko ta ina a cikin kan. Mun gane? Sai kuma yuqidul ma ala sa'iri badanihi badi'an bishiqqil ayman, sai mutum ya kwara ruwa kuma a jikin shi ta yadda zai fara da gefen hannun daman shi, ya fara kwara ruwa a gefen hannun daman shi, thumma al-aisar, sannan kuma sai ya kwara a gefen hannun hagun shi. To idan mutum ya yi haka, ya yi alwala. Idan har ka bar kafan naka baka wanke shi ba a cikin alwalan da ka yi da farko, to daga baya in ka gama wannan wanke ɓangare ɗaya da ɓangare da gefen ɓangaren, sai ka yi kafan. In kuma ka yi a alwalanka na farko ma, babu matsala. Mun gane? To masha Allah. Sai kuma abu na gaba, tunda muna da ɗan sauran lokacin, sifatu tayammum, siffan taimama. Mun karanta taimama ko a baya ko? Mun ce taimama yana daga cikin hanyar da ake yin tsarki ko? To yaya ake yin taimama?
Farko za ka samu ƙasanka wanda babu najasa, sai ka bubbuga hannunka sau uku, sai ka yi haka haka. Idan ka bubbuga, idan ƙasan ya ɗan sauka, sai ka zo ka shafa fuskanka daga nan zuwa haka. Idan ka shafa shi, sai ka zo ka shafa dama, sai ka zo ka yi hagu.
Masha Allah, masha Allah, Allahu akbar. Ta gaya mana yadda ake yin taimama. Ya ce yanwi tayammum, shi ma da farko za ka yi niyya ko? Za ka yi niyyan yin taimama kamar yadda ka yi niyyan yin alwala, kamar yadda ka yi niyyan yin ghusl, kamar yadda za ka yi sallah za ka yi niyya, shi ma haka za ka yi niyya. Qailan, kana mai cewa bismillah, shi ma za ka ce bismillah. Wa yadribu bi kaffaihi turab adh-dhahiri darbatan wahidatan. Aka ce sai ka buga ƙasa, ba buga ƙasan da masu buga ƙasa suke yi ba, irin wanda ake cewa na bokaye ko na mai ko, ba kuma dukan, an ce addarbu ba wai zaka daki ƙasan kaman ƙasan yayi maka wani laifi ba.
Hankali.
Mun gane?
Za ka ɗaura hannunka dai haka kawai a ƙasa. Mun fahimta? Ina muka tsaya? Turabi zahiran darban wahidan, so ɗaya haka. Wa yanfukhu fihima, sai ka hure. Wasu sai su ce sai ka buga, wasu kuma malamai sai su ce sai ka hure shi haka. Kamar yadda na ga bidiyon Malam Albani da ya yi wani bidiyo yake cewa hurewa za ka yi, ba za ma ka yi haka ba. Thumma yamsahu bihima wajhahu, sai ka goge fiskanka kamar yadda ta faɗa ko, sai ka goge fiskanka da hannunka, fiskanka wurin da ya kamata ka goge. Mun fahimta? Thumma kaffaihi ba'dihima bi ba'd, sai kuma ka yi hannunka ɗaya yana gugan ɗaya. Yabda'u bi mashil yad, yabda'u bi mashil yadil yumna thumma al aysar, sai ka zo ka goge hannunka, ka fara da hannun dama, sannan kuma sai ka zo ka yi hannun hagu. Mun gane? Idan ka yi haka ka yi taimama kenan. Fa'an Ammar ibn Yasir anna nabiyya qala fi tayammum, an karɓo daga Ammar dan Yasir yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce darbatun lilwajhi wal kaffaini, darbatun wahida, bugu ɗaya za ka yi mafiskan da hannu, ba wai daban-daban za ka yi ba. Mun gane? Wa fi riwayatin anna nabiyya amara bitayammumi bil wajhi wal kaffaini, ya ce a cikin wani riwaya kuma ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umurce mu da mu yi taimama a fiskan mu da kuma hannunmu. Mun fahimta? To, nawaqidu tayammum, abubuwan da suke karya taimama. Su me abubuwan da suke karya taimama?
Wasan banza.
Wasan banza?
Ai duk da ƙasa za ka yi.
Wani iri?
Guje-guje.
Guje-guje sai ya karya maka taimama? Nawaqidu tayammum ma yanqudu alwudu, duk wani abin da yake karya alwala. Abin da yake warware alwala yana warware taimama. Ko?
Eh.
Wa yanquduhu aidan wujudil ma liman faqadahu. Kuma shi taimama inda ya bambanta da alwala, ko da kayi taimaman ka za ka yi sallah, kwatsam sai ruwa ya dawo. Dama babu ruwa, ta kila babu ruwa a inda kake, an nemi ruwa babu, yasa ka yi taimama ko? To kwatsam sai kuma ruwa ya dawo. Mun gane? Ka gama taimaman ka sai ruwa ya dawo, to taimaman ka ya karye, sai ka yi alwala. Mun fahimta? To, ina jin a nan za mu tsaya, sai mu yi recap kamar yadda muka saba ko? Saboda in muka ce za mu yi sauran lokaci zai ƙure, ba za mu ƙarasa ba. Kuma mun zo kan gaba, bari mu tsaya a nan, a wani ajin insha Allah sai mu ƙarasa, sannan mu shiga kitabus sala insha Allah ta'ala. Saboda haka ɓangaren maza, ku gaya mana me da me muka yi a wannan zama. Malam Ahmad.
Suke karya alwala.
Abubuwan da ka ɗauko daga ƙarshe kenan. Abubuwan da suke karya alwala su me su?
Kamar yin bacci mai nauyi.
To bari wasu kuma su faɗa. Abdulsalam, me abubuwan da suke karya alwala?
Naman raƙumi.
Malam Ibrahim, kaifa?
Najasa.
Najasa. To masha Allah. Aha, me kuka koya ku kuma? Malama Fatima.
Abin da yake karya alwala shi yake Abin da yake karya taimama shi yake karya alwala.
A abin da, okay. Abin da yake karya alwala dai shi yake karya taimama.
Taimama.
Aisha. Duk zaman nan da muka yi sai kawai kika koya? Eh? Me kika koya?
Yadda ake alwala.
Ta kin koyi yadda ake alwala. Kefa, Zara.
Yadda ake yin taimama.
Yadda ake yin taimama. Aslan ke kika koya mana yadda ake yin taimama. Mun koyi abubuwa da dama, kun manta wataƙila. Mun koyi yadda ake yin ghusl, wankan tsarki, mun koyi fara'idul wudu, mun koyi sunan wudu da sauransu. Ko mun koyi hadithi da ya kawo mana bayanin yadda ake yin alwala da kuma falalan alwala da sauransu. To alhamdulillahi, da wannan muka zo ƙarshen wannan zama. Waɗanda suke gida, kamar yadda nake faɗa kullum, kuma ku zauna ku yi reviewing, ku yi recapping abubuwan da aka koya.
Kuma ina fata ya amfane ku kamar yadda mu ma insha Allahu zai amfane mu. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.